Wani uzuri ne gare ka wanda zai sa ka je ka yi zina da mahaifiyarka? Idan har baka da uzurin da ke sa ka yi zina da mahaifiyarka, to kada ku ka zaci cewa kana da uzurin da za ka faɗa ma Allah wanda za ka je ka ciwo bashi, bashi wanda yake akwai riba ciki ne. Wani ma aure zai yi, akan auren, to wallahi gwamma ka je ma ka aure mahaifiyarka, ya fi maka sauƙi a gurin Allah bisa ga ka ci riban nan gobe kiyama. Ka tashi Allah ya tambaye ka, ya ce ya aka yi ka ci riba? Ka ce na ci riba ne don in yi aure. To wanda ya auri mahaifiyar shi ma ya yi zina da mahaifiyar shi, za a aje kes ɗin shi ake kai ƙaramin kes ke gari ka. Jaye gefe, bari sai an gama da manya-manyan gima-gimai. Sai a jaye su gefe, sai a mimmiƙa ma maciya riba takobi a ce yau fa a yi ta ta ƙare. Yau in ku in Annabi Muhammad, yau in ku in Allah, za ku yaƙi Allah kuma za ku yaƙi Annabi Muhammad. Wa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Don haka ka dibi irin shirin da ke cikin riba, amma ka dibi yanda yau riba ta zamo ƙawa, ka dibi yanda yau muke cin riba ta zama ƙawa. Dukkanin system na rayuwa ma yau sannu sannu an maishe shi bisa ga riba, an mai da komai ya kasance bisa ga riba. To wannan yana daga cikin aikin Iblis. Tunda dai ka yi zaune akan sunna, ka riƙe sunna, bai ɗauke ka ya ɗora ka akan wata bidi'a ta aƙida ba, kana nan biye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana ganin mutunci da girman sahaba Annabi da manyan malaman musulunci, kana bisa tafarki na sunna, tafarki mai kyau, to bari in jarabce ka da wani abu. Sai ya nuna maka je ka ci riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba da mai bayar da riban da mai rubutawa da wanda ke shaidu, duka Annabi ya la'ance su. Allah ya nisantar da su daga rahamar shi. La haula wala quwwata illa billah.